Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo. Yau na zo muku da wani sabon update dangane da wata kyamara wadda ake ce ma GPS map camera, wato Global Position System Map Camera. Shi dai, ko in ce ita dai wannan kyamara tana taimakawa mutane kamar matafiya da masu zuwa gurare wajen ɗaukar hoto. Za su nuna maka, ko in ce za ta nuna maka location ɗin gurin da kake ɗaukar hoton da map ɗin gurin lafiya lau. Za ta fito maka da street views, ko in ce da satellite na gurin. Za ta ɗaukan maka hoton gurin lafiya lau da map ɗin gurin yanda yake a gefen kyamarar. Sannan kuma za ta gaya maka yanayin zafin gurin da sanyin gurin da kuma hada postal code na area gurin. Wannan kenan. Idan kana son wannan kyamara, za ka shiga cikin Play Store kamar yanda aka saba. Za ka shiga cikin Play Store. Bara in nuna muku icon na wannan kyamara. Ga ta nan, GPS camera. Wannan ita ce, ga hotonta nan gurin kamar yadda kuke gani a nan. Haka za ta nuna muku sunan ainifin address ɗin inda ka yi hoton. Wannan shine postal code da za ta rubuta maka, ga time, ga date, ga komi da komi za ka gani a jikin ita wannan kyamara. Yanzu zan shiga maku cikinta domin ku ga yadda take. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kyamarar tamu. Da farko kana shiga za ta kawo ka nan gurin, sai ka zaɓi yaren da ka fi amfani da shi, sai ka ce next. Abin da za ka yi nan gurin shine kowanne abu nan gurin za ka ba shi ainihin permission, saboda dole sai ta alaƙantu da kyamara, actually kyamarar da kake amfani da ita. Sannan za ta yi alaƙa da location ɗin da kake amfani da shi na kan waya. Sannan akwai kuma photo library access, shi ma za ta yi alaƙa da shi. To haka za ka yi, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna, za ta ce maka "Allow GPS map camera to access photos and media on your device" kenan, sai ka ce allow. Bayan ka ce allow, an gama da wannan section ɗin, sai ka ce next. Kana cewa next, za ta ɗan sama yawa. Kamar yadda kuke gani, ga yanan da ta riga da ta rubuta location ɗin inda nake wannan bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani, da kun taɓa zai kawo ku nan gurin kai tsaye. Idan ya kawo ku nan gurin kai tsaye, za ku ga ga ainihin jihar da mutum yake, sannan ga postal code na area da mutum yake za ta nuna mai. Sannan kuma za ta rubuta mai yankin na da zafi ko yana da sanyi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin location ɗin a ainihin gurin da nake. To haka za ta rinƙa rubuta maku duk wani abu haka da inda kake yin hoton. Za ta ɗau hoton gurin, sannan da postal code, sannan ga longitude a latitude and latitude kenan, sannan ga GMT time ɗin gurin da kake kenan. Wannan kenan, haka za ka yi. Idan ka ɗauko ta kawai, amfanin dai ma dai wannan kyamara a taƙaice shine kamar idan ka je guri mutum ya yi maka gaddama, za ka yi amfani da ita ka ɗau hoton ka nuna mai kana a gurin. Ga ya na zo gurin kuma ga hoton gurin. To za a ga ga address, ga kuma komi da komi a jiki a bayyane, saboda dole sai ta yi alaƙa da GPS na wayarka. Tunda ita direct haɗe take da GPS. Kun gani, location ɗin inda nake ne nan gurin. Da na matsa zai matsa, da na matsa, da inda na matsa nayi hoto shi ma zai matsa. Idan kuka kula, ga sunan kyamarar nan, GPS map camera. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Nan ne ƙarshen ainihin wannan bidiyo.